Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji rundunar sojin Amurka ta ce ta sake ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai a yankin Karibiya. Amurka ta sanya sabbin takunkumai kan wasu jami'an Iran biyar da ta zarga da azabtar da masu zanga-zanga. Yayin da siyasar jihar Kano Najeriya ke ɗaukar sabon salo, jagoran Kwankwasiya ya ce duk jam'iyyar da za su shiga sai sun tafi da muradun talakawa.
Ko da suwa za mu haɗu, ko APC ne, to mu muna da abin da muke so mu yi wa Najeriya. In ana suna so mai tafiya, sai an zo an ɗauko abubuwan da suke cikin namu. Talaka dai sai ya ji daɗi, sai an saka masa mara ya huta. Matasan mu sai sun yi ilimi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A Najeriya da 'yan sanda a jihar a wato 'yan adawa a Najeriya na sukar gwamnatin APC kan cewa ta amince a kashe dala miliyan 9 domin aikin kama kafar goge ƙasar daga zargin Amurka na kisan Kiristoci.
Abin da muke korafi shine, shin wannan kuɗin da gaske an fidda shi ne domin a yi wani abu? Domin in da kuɗi ne gwamnati ta fidda shi, to ya kamata a ce kuɗin akwai a cikin kasafin kuɗi. Babu shi a kasafin kuɗi, domin wannan kuɗi ne wanda yake da nauyi, wanda ya kamata a ce yana cikin kasafin kuɗi kafin a gabatar da shi.
Za mu je jihar Ondo inda aka daƙile yunkurin shigar da miyagun ƙwayoyi cikin gidan gyaran hali na Akure, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Rundunar sojin Amurka ta ce ta sake ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai a yankin Caribbean wanda ta ce ya saba abin da ta kira dokokin da Trump ya gindaya wa jiragen ruwa masu takunkumi. Wani bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta ya nuna yadda sojojin ruwa ɗauke da makamai ke tunkarar tankar mai mai suna Veronica da kuma yadda suka shiga jirgin a wani abu da suka kira samame na sanyin safiya wanda aka gudanar lami lafiya. Wannan ne jirgin ruwan dakon mai na shida da Amurka ta kama a makonnin baya-bayan nan waɗanda ta zarga da dakon man Venezuela da aka sanya wa takunkumi. Wata sanarwa da Amurka ta fitar ta ce babu man da zai fita daga Venezuela sai wanda aka sahale masa. Cuba na gudanar da bikin karramawa da tuna sojojinta 32 da jami'an tsaro suka kashe a Venezuela a lokacin da Amurka ta kama tsohon shugaba Nicolas Maduro. Gawarwakin 'yan Cuban sun isa babban birnin ƙasar Havana, inda aka tarbe su da karramawar soji. Mutane da dama sun taru a tituna domin karrama su a yayin da aka ɗauki akwatunan gawarwakin lulluɓe da tutar ƙasar zuwa hedikwatar sojojin ƙasar. A yayin da gawarwakin suka isa filin jirgin saman ƙasar, ma'aikatan filin sun bayyana su a matsayin jarumai waɗanda suka sadaukar da rayukansu ga 'yancin Cuba. Sojojin sun rasa rayukansu ne a yayin da suke aikin kare Mr. Maduro.
Cuba and Venezuela have been long-standing allies. The island is
Wakilar BBC ta ce Cuba da Venezuela sun kasance ƙawaye na tsawon lokaci, inda Cuba ke matuƙar dogaro da man Venezuela, yayin da ita kuma ke taimaka Venezuela a fannin tsaro. Shugaba Trump ya yi barazanar amfani da dokar da ta bashi damar tura sojoji Minnesota. Ana ta yin zanga-zanga da kuma samun karuwar fargaba a jihar, wadda jam'iyyar Democrat ke mulki, kan jibge gwamman jami'an hukumar kula da shige da fice da aka yi a jihar. A wani sako da ya wallafa a shafin na Truth Social, Trump ya ce idan gurɓatattun 'yan siyasan jihar ba su bi doka ba tare da hana masu kai wa jami'an hukumar hari, zai yi gaggawar kawo ƙarshen abin da ya kira yunkurin tada zaune tsaye ta hanyar yaɗa labaran ƙarya. A makon da ya gabata ne wani jami'in hukumar kula da shige da ficen ya harbe wata Ba'amurkiya har lahira.
On Wednesday, another federal officer shot a Venezuelan man.
Wakilar BBC ta ce a jiya Laraba ma wani jami'in hukumar ya harbi wani mutum ɗan Venezuela a ƙafa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Amurka ta sanya sabbin takunkumai kan wasu jami'an Iran guda biyar waɗanda ta zarga da azabtar da masu zanga-zanga, yayin da gwamnatin Trump ke ƙoƙarin ƙara matsa lamba kan shugabancin ƙasar. Waɗanda aka saka wa takunkumin sun haɗa da sakataren Majalisar Tsaron Iran da kwamandojin dakaran juyin juya hali da kuma sauran jami'an tsaro, a cewar ma'aikatar Baitulmalin Amurka.
An kuma sakawa gidan yarin Fardis takunkumi, wanda ma'aikatar kula da harkokin waje na Amurka ta ce matan da ake tsare da su a can na fuskantar ukubar tashin hankali. Tun da farko Shugaba Trump ya yaba kan cewa matashin nan da aka kama lokacin zanga-zangar ba zai fuskanci hukuncin kisa ba. Ma'aikatar shari'a ta Iran ta ce tuhume-tuhumen da ake yi wa matashin Irfan Sultani ba sa ɗauke da hukuncin kisa. An kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka yi a Uganda bayan wani zaɓe mai cike da hargitsi da aka yi cikin tsatsauran tsaro da katsewar intanet da kuma matsalar na'ura. Yadda ake ƙirga ƙuri'un kenan bayan kammala zaɓen. An dai samu jinkiri na kusan sa'o'i 4 wanda aka alakanta da rashin aikin na'urorin kada ƙuri'a da ma rashin kawo wasu kayayyakin aiki. Shugaba Yoweri Museveni, wanda ke takara domin zama shugaba a karo na bakwai, ya ce shi ma ya samu matsala wajen kaɗa ƙuri'arsa. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce za a sanar da sakamakon zaɓen a ranar Asabar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga ƙasar Chadi. Aƙalla mutum shida ne suka mutu a lokacin da sojin Chadi da 'yan tawayen wato MPRD suka gwabza fada a kudancin ƙasar. Lamarin ya faru ne a yankin da ke fama da tashe-tashen hankulan kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Rikicin ya ɓarke ne da safiyar Talata a kusa da Korbol a yankin Moyen Chari bayan rundunar soji ta danna yankin da mayaƙan ƙungiyar suke. Sojoji uku dai aka kashe da jikkata wasu 10, yayin da 'yan tawayen suka ce an hallaka musu mayaka uku sannan kuma wasu biyu sun jikkata. Ga Zubair Ahmad da ƙarin bayani.
Gwamnatin Chadi ta yi Allah wadai da abin da ta kira 'yan bindiga da ke neman haifar da tashin hankali tsakanin fararen hula. A wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, ta ce an tura dakarun soja a jiya a yankin na Kono domin wanzar da zaman lafiya. Sai dai 'yan tawayen na MPRD sun yi watsi da kalaman gwamnatin ta Chadi, inda suka ce su ne aka kai wa hari. Shugaban ƙungiyar Lok Bayan Beba ya ce ƙungiyar ta MPRD ta rasa mayakanta uku a fafatawar, kuma ta zargi sojojin gwamnati da saka wa'adin neman 'yan tawayen su miƙa wuya. Fiye da shekara 30 'yan gida ɗaya ne ke jagorancin ƙasar ta Chadi. Tsohon shugaban ƙasar Idris Deby ya ƙwace mulki ne a shekarar 1990, inda ya jagoranci ƙasar har zuwa shekarar 2021, lokacin da aka kashe shi a yayin wata fafatawa da 'yan tawaye. Kuma a lokaci ɗaya sojoji suka mai gurbinsa da ɗansa Muhammad Idris Deby, matakin da ya gamu da suka daga 'yan adawa da suka ce ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. An dai kafa ƙungiyar 'yan tawayen ta MPRD da ke kudancin Chad a shekarar 2023, wadda ta ɗauki lokaci tana adawa da mulkin Deby, inda ta sha gwada ƙarfin gwamnati, kuma lokaci ɗaya a yanzu take ƙoƙarin nausawa zuwa babban birnin ƙasar Jamaina. 'Yan tawayen na amfani da mayan dazukan kan iyaka inda suke fakewa suna kai hare-hare cikin ƙasar. Harin baya bayanan na nuna yadda sha'anin tsaro ke taɓarɓarewa a Chadi, kuma kowane ɓangare na ci gaba da ikirarin shine ke samun nasara, lamarin da ke nuna da wuya a kawo ƙarshen tashin hankalin a yanzu.
A gaida Zubairu Ahmad. Idan muka je Najeriya, jam'iyyun hamayya a ƙasar na ci gaba da sukar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a kan rahotannin da ke cewa gwamnatin ƙasar ta amince a kashe kuɗi dala miliyan 9, fiye da kwatankwacin naira biliyan 12, domin a yi amfani da su a kwangilar ayyukan kamun kafa na wanke sunan Najeriya a ƙasar Amurka dangane da zargin kisan da ake yi wa Kiristoci a ƙasar. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ci gaban rahoton.
Korafi na baya-bayan nan dai kan zargin da ake yi wa gwamnatin Najeriya na ware zunzurutun kuɗi dalar Amurka miliyan 9, wato kimanin naira biliyan 12 da ɗoriya, don aiwatar da kwangilar wanke sunan Najeriya a idon Amurka bisa zargin da ake yi wa Najeriyar na kasa kare Kiristoci daga musgunawa da kisan gilla, ya fito ne daga jam'iyyar hamayya ta ADC. Kuma Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar, ya bayyana damuwar jam'iyyar kan wannan batu.
Abin da muke korafi shine, shin wannan kuɗin da gaske an fidda shi ne domin a yi wani abu? Domin in da kuɗi ne gwamnati ta fidda shi, to ya kamata a ce kuɗin akwai a cikin kasafin kuɗi. Babu shi a kasafin kuɗi, domin wannan kuɗi ne wanda yake da nauyi, wanda ya kamata a ce yana cikin kasafin kuɗi kafin a gabatar da shi, amma babu. Kuɗi ne wanda ya kamata a ce idan gwamnati ba ta yarjejeniyar wani abu, ya kamata a ce ma'aikatar shari'a ce ta je ta yi, maimakon a je a ɗauko lauyoyi na daban fugofi, amma ba a yi haka ba. Wannan aikin wannan information ɗin, kamata a ce ita hukumar da take kula da diplomacy na information a ce.
Kowace ƙasashe su ne za su yi wannan ayyuka, amma ba wai a je a kashe wa'annan kuɗaɗen ba. Tunda kana da wanda za ka yi, me yasa aka ɗauki wa'annan kuɗaɗen? In dai ba wai da wata manufa ne su ma kuɗin ana so a ɗebe su ne domin a sace su ba.
Wannan al'amari dai ya jefa shakku a zukatan jama'a, a cewar Faisal Kabir na jam'iyyar ta ADC.
Abubuwan da wannan gwamnatin take yi yana nuna cewa kamar ma ba ta da ƙwarin gwiwa akan ita ministry ta information da kuma shi kansa masu taimaka shugaban ƙasa akan abubuwan yaɗa labarai. Wanda idan ba haka ba, me yasa za ku je kuna neman wasu mutane domin su kare ku bayan abin da kuma gashi kun ɗauki wasu mutane su muku aiki a Najeriya? Kuma muna da tambayoyi guda uku akan wannan abin. Na farko, shin wannan kuɗin da za a kashe yana cikin bajet ne na 2025? Shin me yasa ita gwamnati ba ta yi amfani da Ministry of Justice wajen sa hannu akan wannan contract ɗin ba? Na uku shine abin da muke tambaya, shi wannan abin da ake so a yi, me amfani da wa Najeriya? Nema ne na a samu kariya idan duniya, kuma bayan ana ci gaba da kashe mutane a Najeriya. Dole gwamnatin nan ta ta fuskanci abin da yake na gaskiya, ta ta kare rayukan mutane dukkan wanda suka yarda da kowane addini da yake Najeriya. Kowa ya samu damar bautar abin da yake bautawa.
To amma baka ganin hakan ma yana da tasa fa'idar?
Ba shi da wata fa'ida, fa'ida ɗaya ce kawai a kawo ƙarshen wannan kashe-kashen da ake wa Najeriya. In ba a kawo ƙarshe ba, duk wani coge da za a yi a yi wa abu ado domin idan duniya ta kalli wannan abun, shi kuma ɗan cikin gida yana shan wahala, ba zai taimaki Najeriya ba, bai taimaki 'yan Najeriya ba. A zo a yi abin da 'yan Najeriya suka zaɓi gwamnati domin ta musu kare rayukansu da dukiyoyinsu. Amma a je a ba wani kuɗi, furutun kuɗi, wanda idan an ɗauki wannan kuɗin an sa su kaɗai za su yi maganin wannan matsalolin a wasu yankuna. Amma an je an ba da shi domin a yi wa gwamnati kwalliya.
Dangane da wannan batu dai, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawon shugaban Najeriya, da kuma Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na ƙasar, amma hakan bai samu ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba sai an fayyace masa matsayinsa a jam'iyyar, kuma sai an dawo da takardun manufofin da suka rubuta kan yadda za a tafiyar da rayuwar talakawan Najeriya. Kwankwaso ya jaddada cewa dole ne sai an yi masa bayanin matsayin magoya bayansa da kuma gwamnatin jihar Kano kafin ya yanke duk wata shawara. Daga Kano ga rahoton da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Jagoran Kwankwasiyar ya bayyana haka ne a jiya a gidansa da ke Kano, yayin da yake ci gaba da karɓar shugabanni da magoya baya daga ƙananan hukumomin jihar Kano tare da wasu mambobin tafiyar ta Kwankwasiya da suka je jaddada mubaya'arsu ga jam'iyyar NNPP da kuma Kwankwason. Cikin jawaban ya bayyana cewa idan har zai koma jam'iyyar APC, dole ne a sanar da shi matsayinsa a cikin jam'iyyar, inda ya ce sai an faɗa masa abubuwan da za a yi musu, sannan kuma ya ce sai sun san matsayin jihar Kano da magoya bayansu.
Rana a tsaka jita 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 jita, za a koma ba za a koma ba. Da yawa abin da mutane suke tambaya wanda haɗari a ciki. Me aka yi musu? Me aka ce da su? Wa ya ce yana neman wani abu? Ko da bayanin da ake na an ba kansiloli da sauran mutane na wancan ɓangare kuɗi. Mafiya yawan mutane babu wanda yake tunanin nan gaban Allah yarda kowa ma zai samu, musamman wanda suka sha wahala. Wanda amma duk wannan gwagwarmaya da muke yi shine jama'a su amfana, musamman waɗanda suka zuba jari. Jari ko da abin mu kai kana tafiya kana ihu, to wannan ihun naka sunansa jari.
Ko a bara ma, a cikin tattaunawar da BBC Hausa ta yi da shi, ya bayyana cewa dole sai an kyautata rayuwar al'umma a kowace irin tafiya da za su shiga.
Amma abin da yake akwai shine ko da suwa za mu haɗu, ko APC ne, to mu muna da abin da muke so mu yi wa Najeriya. Idan muka ga za ka yi saɓanin haka, to gaskiya ba za mu yarda mu kai ba. In ma kana yi kamar yanzu APC abin da yake ba daidai ba, to ko shakka babu in ana suna so mai tafiya sai an zo an ɗauko abubuwan da suke cikin namu. Talaka dai sai ya ji daɗi, sai an saka masa mara ya huta. Matasan mu sai sun yi ilimi. Tsaron nan da ake ta fama da shi, suna ta fama da ana kashe mana mutane, mafiya yawan su namu ne talakawa ake kashe su.
Kwankwaso ya ƙara da cewa burinsa shine kare muradan al'umma, musamman talakawa, tare da tabbatar da cewa duk wata tafiya ta siyasa za ta amfanar da magoya baya da kuma jama'ar Kano baki ɗaya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na ci gaba da irin waɗannan maganganu ne a daidai lokacin da raɗe-raɗin komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC ke ci gaba da fitowa fili. Sai dai har yanzu babu tabbas yaushe hakan za ta kasance. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
Gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa na gudanar da bincike kan wani yaro ɗan shekara 17 da aka watsa sinadarin acid akan hanyarsa ta zuwa masallaci. A sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Suleiman Nguroje ya aike wa manema labarai, ya ce lamarin ya faru ne a jiya Laraba a unguwar Shagari. Ga kuma ƙarin bayanin da ya min ta waya.
Jiya ne da yamma shi Walid ya garzayo zuwa ofishin 'yan sanda da ke Shagari cikin karamar hukuma Yola ta Kudu, inda ya gaya ma jami'an 'yan sanda cewa ya yi alwala zai tafi sallan magariba ne, sai wani yaro mai shekara kamar 15, Idris Hamza, ya wasa mai abu wanda kuma yake tuhuma acid ne. To kasancewar mun san illan acid, a nan a guje aka garzayo da shi zuwa babban asibiti domin likitoci su duba shi. Sannan kuma 'yan sanda suka yi gaggawa suka kama shi yaron, inda kuma aka sa shi cikin tsaro saboda gudanar da bincike.
A ina ne aka zuba mishi acid ɗin?
An zuba mai ne daga kansa ne zuwa kan kumatunsa har ya sauka kan abin nan nashi, amma bai yi tsanani sosai ba saboda shi likita sun da kuma yan uwan sun tabbatar mana da ana dressing wurin, kuma ana nan ana ta bashi kulan da ya dace.
Lamarin bai shafi idon shi ba kenan.
Bai taba ido ba.
Ganin cewa dukansu yara ne, shi Walid ɗin ɗan shekara 17, shi kuma wancan ɗan shekara 15, wane mataki kuke shirin ɗauka?
Dama muna da tsarin dokoki, kuma kamar yadda kika fara dukansu kamar minors ne, ƙanana ne. To duk da haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin shi wanda aka wasa ma asidin a yi mai jinya, sannan kuma shi wanda ya aikatan kuma ana nan ana gudanar da bincike, kuma za a gurfanar da shi gaban kotu da doka ta tanadar, ganin cewa shi ma ƙaramin yaro ne.
Akwai wata 'yar tsama ne tsakanin shi wanda ya watsa ma Walid ɗin acid?
To wannan ma yana cikin abubuwan da ake gudanar da bincike domin a tabbatar, amma shi wanda aka watsa ma asibiti ya ce shi bai da wani ma alaka da shi, kuma babu ma wani ko abin bacin rai ko fada wanda yake tsakanin su.
Kamar binciken farko-farko, shi yaron ya faɗi inda ya samu acid ɗin? Ganin cewa abu ne mai cike da hatsari, bai kamata a ce ana samun shi a ko'ina ba, musamman ma dai ga yara ƙanana.
Ni dai a yanzu dai bani da wannan tabbaci kasancewa yau mun yi ni bukukuwan bikin tuna sojoji, amma in Allah ya zuwa gobe zan sake tuntuba masu bincike in san inda aka kwana, sannan kuma sake ta baku labarin da ya dace.
Ana yawan samun irin wannan yanayi na cewa wani ya watsa ma wani acid a nan jihar Adamawa, ko wannan ne karo na farko?
Lallai a shekara 2021 ranar 10 ga watan 12 an taɓa samun wannan korafin da aka wasa ma wata, kuma sakamakon haka ta rasa nononta ɗaya, ta rasa kunnenta da kuma wasu sassan jikinta. To shi yasa muka ilimantu akan wannan al'amari a lokaci.